To shi yasa dole yana daga cikin abin da muke so mutane su ɗauko wa kansu. Ka ringa jin Najeriya a ranka kamar yadda kake jin matsalolin 'ya'yanka da matanka a kanka. Yadda kake wa kanka addu'a, kake wa ƙasa addu'a, kai ma ka dage, kake wa kanka addu'a da matanka, ka dage da yi wa Najeriya addu'a. Al'amuran da muke ganin su, wallahi abu ne wanda ya wuce lissafin duk mai lissafi. Abu ne da ya riga ya bayyana a fili, ana nema a rusa addini, ana nema a daidaita al'ummar musulmi da sauransu. Musamman yanzu idan ka duba Gabas ta Tsakiya, abin da ke faruwa, wannan yaƙe-yaƙe da ake tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, al'amari ne da ya bayyana a fili kan cewa musulmai ne ake so a ga bayansu. Ka daina tunanin Shi'a ake yaƙa. Ai mun faɗi wannan maganan, wasu suna ganin kamar wasa ne. Malam, ni na karanta littafan Shi'a ya wuce da kake tunani. Sai da aka wayi gari a makaranta, sadda nake makaranta, ba littafin da nake karantawa kamar littafan Shi'a. Duk ɗalibai a lokacin sau'i na sun sani, in dai aka zo batun magana Shi'a sai a ce a bani in jawabi. Saboda me? Saboda ba littafin da nake yawan karanta kamar littafan su. Na san aqidar su ciki da waje, na san ta'addancin Shi'a. Amma tun da kaga an zo akan wannan kadiyar muke maganan cewa jama'a, lamarin nan ba lamari ne Shi'a ba, lamari da ake yakan addinin Musulunci gaba ɗaya. Wasu malaman ma da suka su wannan zafin aqidar ya rufe musu ido, har suna cewa gwamma Yahudawa ma, ba wani bambanci. Amma da Allah ya tashi bayyana al'amarin da muke bayyana, sai gashi a jiya shugaban ƙasar Isra'ila da Netanyahu yana bayani a TV. Wannan ƙarara yake bayyana wa duniya, ba tsoron kowa da suke ji a duniya. Yace aƙidu guda biyu, ya ce set guda biyu na musulmai, ya ce wajibi ne a kawar da su a doron ƙasa dan disease ne. Yace na farko su ne Ahlus Sunna, na biyu ya ce su ne yan Shi'a. Su yan Shi'a abin da yasa ya tsane saboda tanadan makaman kare dangi da suke shirye da kuma irin yadda suka zama suka yi kaka gida a Gabas ta Tsakiya. Ahlus Sunna kuma dalilin da yasa aka kawar da su shine aqidar su ita ce aqida ingantacciya daga wajen manzon Allah. To yanzu wannan shi da yanzu ya fito ya faɗa wannan, sai ka ce a'a, da shi aka da yake faɗa. In ya gama da shi an wa yake hari? Muna da bidiyo ga sunan sun bayyana Great Israel, wanda ya hada da Makka da Madina. Duk yana cikin guraren da za su mamaye. Makka tana ciki, Madina tana ciki, Yemen tana ciki, Iraki suna ciki, Syria, duk inda ka sani a Gabas ta Tsakiya. Wannan map ma suka yi babba kuma sun bayyana manufar a duniya, kowa ya gani. Yanzu kai kana jira sai an maka jawabi an ce maka rigima ne tsakanin Shi'a. A Shi'an ba musulmai ne? Ai akwai musulmai. A can Iran din ba Ahlus Sunna ne? Akwai Ahlus Sunna, kuma dukkan suna cikin victim. Amma abin da zai baka mamakin, gawurtan mutanen ne ya kai gawurta ta yadda hatta a Najeriya in ka soke su baka tsira ba. Yanzu ka duba wata son zuciya da aka yi kwanan nan. Yanzu ɗauki daidai yake ana bin matasan mu, duk wanda ya ce Allah ya tsine wa Isra'ila da Amerika ko kuma Allah ya sa su faɗi, za a tura DSS su je su kama shi. Wannan a dokar Najeriya a ina yake a constitution? A ina yake a constitution? A yayin da su suke ganin an zagi shugaban ƙasar Isra'ila cewa wannan ya zama laifi, amma su suke gabatar da doka a Najeriya cewa a bar wanda zai zagi Annabi Muhammadu, doka ne ya ba da dama ya zagi Annabi Muhammadu. Wanda zai zagi Annabi in an kama shi a sake shi. Amma yanzu wanda ya zagi Netanyahu an kama shi an kulle. A ƙasar da 75% out of 100 musulmai ne. Wai a Najeriya ne zaka ce wai Allah ya tsine wa Isra'ila ko Allah ya kayar da ita, wannan laifi ne. To mun ce Allah ya kayar da ita, kun ga dama ku kashe mu. Idan kun kulle mu sai ku jefa mu kullun a cikin teku. Domin ba mu muka faɗa ba, Ubangiji ya ce sai sun faɗi. Wala ta'aluna uluwan kabira. Allah ya ce za su yi sami iko su yi barna, la tufsidunna fil ard wala ta'alunna uluwan kabira. Amma Allah ya ce idan al'amari da ya zo, Allah ya ce sai sun kifi. To ba Allah ne ya fara faɗa ba? Zaka hana da fasara wannan aya? Zaka hana musulmi yin addu'a akan kafirai, mu ce Allahumma dammir Yahuda wan Nasara? Yanzu wanda zai genocide, wanted yake shi wannan shugaban, wanted yake a menene, a kotun duniya kan cewa sun yarda yayi committing genocide, ya kashe mata, ya kashe yara, kuma mai laifi ne, kuma duk inda yake ana cewa a kamo shi, wanted ne. Yanzu wanted in ka zage shi shikenan kai laifi a Najeriya, saboda mu mun zama bayi, mun zama yan iska, saboda hukumar ta zama kawai hukuma ce da take kare muradin Yahudu da Nasara. Mu Yahudawa ne? Kasan mu addini, kasan mu kasan musulunci ne. Ba dan kawai an ba mu wani matsayi ba ne, matsayin da zai wuce shekara 4 a cire shi a dora wani, kawai zo ya dinga wulaƙanta addinin Musulunci da musulmai. Yanzu waɗanda aka kama laifin bai suka sun ce Allah ya kayar da Isra'ila. A Najeriya ana samu wanda ke cewa "God bless Israel", ya tsine wa Allah. Nan aka samu wani a Jos ya zagi Allah, pastor ne, har na mishi martani, ya zagi Allah, ya ce Allah mashayin jini ne.
Amma wannan bai zama wanda zai wargaza zaman lafiya ƙasa ba. Akwai waɗanda muna da rubutunsu da screenshot nasu har da bidiyon wasu suna nan, kiristoci ne, duk sun yi maganganun da ya cancanci ƙasar nan ta wargaje saboda maganganunsu, amma har yau ba wanda aka kama a cikinsu. Amma yanzu musulmai ne wajen guda uku yanzu a hannun DSS. Me laifinsu? Sun soki ƙasar Isra'ila. Aƙidar tamu cewa ta muki kafirai, cewa mu soki kafircinsu da zaluncinsu, yanzu wannan sai zama laifi a Najeriya? Yanzu aikin da DSS ya kamata su dinga a Najeriya, ga insecurity, ga bandits suna video, suna abubuwan da suka ga dama a media, su kama wanda za su kama, su kashe wanda za su kashe. Yanzu na ce muku wannan ne ya kawo, ga ta nan Dabino ya kawo, bandits sun kama mahaifinsa sun kashe, ci a masa addu'a. Kuma da wayoyi suke amfani, za a yi sati ana communicating da su, a yi wata ma ana communicating da su, ana kai kuɗi suna ci a karo, har suna ci a karo, kuma ba iya kama su ba. Yanzu su dai yasa ba su ga wannan ba. Sai a ce wannan gaskiya ba za ka faɗa ba. Ba wanda nake faɗan gaskiya wai don saboda shi ko wani abu makamancin wannan. Duk abin da kaga na faɗa, na faɗa da yawuna, ba da yawun kowa ba. Kuma ni na yarda cewa Allah ne ke kariya, ba kai ke kariya ba. Ba wanda ke kare ma Najeriya ba Allah ba. Wa ke kare mu? To saboda haka dole mu dage da addu'a, dan fitina ce ta kunno da ta kowace fuska. Yanzu gashi nan economic na duniya yanzu gashi nan ya fara lalacewa. Yanzu mai nawa muke siya? Wa ya jawo? Iran ta jawo ko Amerika ta jawo? Ba Amerika ta jawo ba? Babu yadda Iran ba ta yi ba don ta kauce ma yaƙin nan, amma yaƙi yiwa. Har an yi mata maganar zulmin sulhu, sun yadda a yi zulum, amma daga ƙarshe suka kai musu hari. Ana zaman sulhu suka kai hari na farko, ana cikin zama fa ba gama suka ƙara kai hari. Yanzu hatta sabon shugaba da aka naɗa na Iran su biyu yanzu yana tsallake tarkon mutuwa. To wa'annan mutanen sun zama masifa a duniya. Kai yanzu idan ba a yi addu'a Allah ya wargaza Amerika ya kayan mana da su ya mana maganin su ba, to dan Allah wani addu'a za mu yi? Yanzu duk matsalar da muke ciki a Najeriya, dan Allah ba da hannunsu a ciki ba? Yanzu mutumin da zai zo ya ce wai an zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a soke dokar hukunta wanda ya zagi Annabi, shi kuma zai tabbatar da dokan hukunta wanda ya zagi Netanyahu? Da Allah, wanda tilka izan qismatun diza, tilka izan qismatun diza. Ina shugabannin musulmai? Ba mu da yanci ne? We are independent. Wannan independent country ne, independent country ne. Kowa yana da yancin faɗa albarkacin baki. Da hal wanda ne da ake cewa freedom of speech din ma yanzu yana nema ya gagara.
Abu na gaba kuma shine, kamar yadda aka shigo cikin watan azumin nan, muna gabatar da ayyuka na ciyarwa ga masu mabukata wanda mun fara jiya. So akwai bidiyon kuma da za mu dan hada da shi a gaba, za ku ga yanayin tsarin mu kamar har kullum a kowace shekara muke yi. Muna buƙata mutane su taimaka da abin da suke da shi na gudunmawa domin a ci gaba da wannan ayyuka, tun daga kan aikin tafsiri da muke yi har zuwa ciyarwa da sauransu. Ku ba da gudunmawanku sai Allah ya mai muku. Muna fata Allah ta'ala duk wanda ya bayar domin a ci gaba da wannan aiki, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mai masa. Aiki na makaranta da muke da mutane suka ba da gudunmawa, muna roƙon Allah ya saka muku. Mun tsayar da aikin yanzu sai zuwa bayan sallah insha Allah ta'ala, saboda zuwan watan azumi. Allah ta'ala muke roƙo ya ba ku daman taimakawa kuma ya yawaita mana ire-iren ku. Kar Allah ku kai gajiyar da ku a cikin wannan aiki na alkhairi. Allah ta'ala ya sanya a mizani. Muna buƙatar mutane su taimaka. Wanda ya ba da, duk mutumin da ya ba da gudunmawa domin a ciyar da mai azumi, to kana da ladan azuminsa. Me ma'anar ladan azuminsa? Shine idan ka ciyar da wani ya yi buɗe baki da abincinka ko da kuɗinka, to shakka babu sallar da zai yi na magariba kana da lada a ciki, sallar da zai yi na isha kana da lada, tarawihi kana da lada, tahajjud kana da lada, duk wani aikin alkhairin da zai yi kana da kwamishin ka a cikinsa. Saboda me? Da abincin da ka taimake shi ne ya samu ƙarfin gwiwan da ya wannan ibada. Kaga ashe ba ƙaramin aiki ba ne ciyarwa. To muna fata a taimaka a yi wannan aiki da ku za mu yi, saboda sai an haɗa hannu da ƙarfi ake kai ga nasara. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Da abin da kuka ciyar zan mayar muku. Ma'ana Allah zai mayar maka da mafi alkhairin abin da ka bayar. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi baki ɗaya, ya sami tarayya cikin alkhairi. Assalamu alaikum.
Ba batun su yi gori ba ne, ba batun su wato ainihin riya ba ne, su damuwansu ma an karɓa ko ba a karɓa ba. Amma sai Allah ya sha sharadi ke cewa inna ma yataqabbalu Allahu, sai ce minal muttaqin.
Allah ce daga cikin tsarin ibadar da nake karɓa, ina karɓan ibada ne da duk wani aiki na ƙwarai daga wanda yake tsoro na kawai. Wanda yake ibada bai damu da tsoron Ubangiji ba, bai damu da kiyaye ka'idar ba. Alamu da yake nuna ibadan ka bata da kima wajen Allah shine baka lura da dokoki da ka'idar da aka sama wajen karɓan ibada. Yanzu sallah zaka yi sai zaman to kada alaula yadda kaga dama. Alaular ma ga ta nan, inda za a lissafa kurakuran da ke alaulan za a lissafa guda 10. Ya za a yi wannan ibada ta karbu? Da zai zo yana sallah bai cika damuwa da ya ruku'usa take ba, ya sa hannunsa yake ba, bai ma lissafi wai shin ya annabi yake sa hannu a sallah, ya annabi yake sa hannu idan yayi ruku'u, ya bayan manzon Allah ke miƙewa, ina manzon Allah yake kallo a sallah, yaya annabi yake karatun Fatiha, yaya ruku'un annabi yake, tazaran da kuma nisa da daɗe wanda yake a ruku'u da sujuda da sauransu, yaya karatun annabi yake, tazaran da yake karatun. Wani bai damu da wannan ba. Kuma aka ce mana wa khairul hadi hadi Muhammad, mafi alherin shiriya shine shiriyan annabi Muhammad. Duk wanda yayi wani abu da bai dace da shiriyar annabi Muhammad ba yayi hasara. Haka azumi yana da qawaid, ka'idoji zai nuna azumin ka ya karbo idan ka kiyaye ka'idojin. Kana ji a ranka cewa azumin ya karbo. Wa'innan ibadun da Allah ya jarabce mu da su, ya jarabce mu ne ta hanyar ka duba muhimmancin ci da sha. Akwai wani abin da ya kai ci da sha muhimmanci a rayuwar nan adam? Amma da Allah ya tashi sai ya jarabce mu da cin mu da shan mu, dan ya ga cewa cinka, abincinka ya fi maka soyayya fiye da Allah, ko kuwa Allah ya fi maka soyayya fiye da abincin. Ruwan shanka ya fi maka soyuwa fiye da Allah, ko abin wato Allah ya fi maka soyayya fiye da ruwan shanka. Wallahi duk mutumin da kaga yana azumi kuma yake kiyaye ka'idar, wallahi Allah ya fi masa soyuwa ne fiye da wato ruwan da zai sha, fiye da abincin da zai ci. Sai sa ya aje abincin saboda Allah, ya aje ruwan saboda Allah, ya aje sha'awarsa saboda Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi fa mai azumi bai da wata sakamako da ya wuce aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji yana mamakin mai azumi. Mamaki Allah yake. Mamakinsa shine Allah ya ce ka duba dan adam alakarsa da abinci, ba fa zai yiwu a yi rayuwa ba abinci ba. Amma Allah ya ce a aje ci da sha tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana, kar wanda ya ci, kuma ba wanda ke ganin ka, zaka iya ka ci ba wanda ya gano ka, amma kai ka yadda fa Allah yana ganin ka kuma ka hakura baka ci ba. Ka yadda Allah yana ganin ka baka sha ruwan ba. Malam, ka duba wani kishi da mutum zai ji, ka ji bakinsa har yawu, kana rasa yawun da zaka hadiya bakinka saboda kishin ruwa. Amma ta da ka kana kallon ruwa ba za ka je ka sha ba, saboda ka yadda Allah na kallon ka, kuma Allah ya fi maka soyayya fiye da ruwa. To sai Allah ya ce ba yi da wani sakamako sama da aljanna. To mutum ya ringa ji a ransa cewa aikinsa ya karɓi ko bai karɓi ba, sai ya ta addu'a yana Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka sa aikinmu karɓaɓɓu ne, ya zama ba wahalan banza muka yi ba. Abu na biyu shine zargi, zargi da rai kirke yi. Shine Allah ya faɗa cikin suratul qiyama, sai ce la uqsimu bi yawmil qiyama, sai ce wala uqsimu bin nafsil lawama, ayahsabu al-insanu allan najma'a idama bala qadirina ala an nusawwi banana. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Wannan ladan ba nafi ba ne, isbati ne. La ai uqsimu ne, tabbatarwa ne ba korewa ba. Ayin da ya ce la uqsimu, wasu sai su fassara su ce wai Allah ya ce ba sai na yi rantsuwa da ranar kiyama ba. Wannan kuskure ne, fassara ba haka take ba. Domin la ɗin ba nafi ba ne, isbati ne, lamun ne da ta zo amma tabbatarwa take yi. Nan shine la uqsimu ai uqsimu bi yawmil qiyama. Sai dai kawai inda aka samu saɓani shine aya ta biyu da ya ce wala uqsimu bin nafsil lawama. Wannan suka ce to nafi ne a nan, wasu kuma suka ce a irin ta farkon ne. Nan da Allah ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranan kiyama. Kaga shikenan an samu alqasm, sura jawab alqasm. Wala uqsimu bin nafsil lawama, sai suka ce a nan yana nufin lamun din ne lafi ne, korewa ne, ba zan yi rantsuwa da rai mai zargin kanta ba. Suka ce a'a, tabbatarwa ne, shi ma din yana nufin Allah ya rantse da rai mai zargin kanta. To ya rage ka gane wace ran ne a ciki, ran mumuni ko ta kafiri. Sai malamai suka ce, wasu suka ce ran mumuni Allah yake nufi. Me yasa aka ce lawama, rai mai zargin kanta? Saboda idan ta aikata sharri sai ta zargi kanta, in ta yi alheri ma sai ta zargi kanta.
Yaya mutum yake zargin kansa akan alheri, yake zargin kansa akan sharri? Shine duk mutumin da ya alheri, in mumuni ne, to yana ji a ransa cewa har yanzu yana ganin bai ba wa Allah haƙƙinsa na Allah ba, bai ji ya gamsu wai ya yi wa Allah abin da ya dace ba. Wannan shi yake nuna aikinka ya karbu. In ka ji wannan a ranka, aikinka ya karbu. Ba wahayi aka maka ba, amma ta tabbata aikinka ya karbu. Shine mutum ya yi sallah yanzu, amma ya ji cewa har yanzu shi fa wallahi bai ji ya gamsu ya yi wa Allah wani abin kirki ba. Ya yi azumi, ya ji cewa bai ji ya gamsu ba. Malam, a cikin hadisi ne aka tabbatar da cewa tun da Allah ya wasu mala'iku, dan ku fahimci cewa ka yadda cewa idan kai ibada ka dinga jin cewa baka gamsu ibadan nan ta kai ma geji ba, kawai dai kayi abin da ya sauka, Allah ya baka lada. Mala'iku ne da Allah yake halitta, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya cewa wato wa anna lamasna samaa cikin suratul jinni ko fa wajadnaha muli'at, Allah ya ce harasan shadidan wa shuhuba. Mun leka sama ma ga ko ta ko ina, ko wani sako cika yake da mala'iku suna gadin sama. Manzo Allah ya ce sama ta yi ƙara, sai da ta yi ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta cancanta kuma ta yi ƙara. Annabi ya ce babu inda zaka zagaya a sama, gurin da zaka sa ya tsafa ce mala'ika ne wa Allah sujuda. Akwai mala'ikan da tunda Allah ya halicce shi a sujuda yake, ba zai dago ba sai an busa kahon kiyama. Annabi ya ce idan aka busa kahon kiyama, idan suka dago sai su ce subhanaka rabb, subhanaka rabb, rabb, subhanaka Allah, subhanaka, subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatika. Malam, tunda Allah ya halicce suke sujuda ba su tashi ba sai da aka yi ba kahon kiyama, amma sun dago suna cewa Allah tsarki ya tabbata gare ka, har yanzu ban bauta maka ba yadda ya kamata mu bauta ba. Sai sa Allah ya faɗa a cikin suratul zumar ko ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi. Wallahi mutane ba su ba wa Allah haƙƙinsa da ya cancanta na Allah ba har yanzu. Mutane ba su ba wa Allah haƙƙinsa na Allah ba har yanzu. To malam, dan kayi tarawih gaba ɗaya ba kai misin ko ɗaya ba, kayi azumi kuma gaba ɗaya na Ramadana, kayi tahajjudi, kayi sadaka. Akwai wanda tunda aka fara azumin nan bai misin sadaka ba, amma wallahi idan yana ji cewa yayi wani abin na a zo a gani ne, to aikin shi akwai tuhuma a cikinta. Ya ringa jin cewa har yanzu ya gaza. Ita ce ke nuna cewa alaƙa ka da Allah yana da kyau. Ka ringa jin cewa ka gaza. Wannan nuna cewa ka gazan shi ke taimakon ka ka ƙara ƙoƙari ƙaimi wajen kai ƙoƙari sai ka isa. To isan ko shine samun yardan Allah. To ku ji labarin manzo Allah yana qiyamul layli ba kafansa sai ya kumbura. Nana Aisha take cewa me kake haka ya Rasulullah? Allah da ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Allah ya gafarta maka duk zunubin da kai in kai. Manzo Allah bai taba wa Allah zunubi ba. Kuma wanda zaka yi nan gaba, annabi ba zai taba saba wa Allah ba. Allah ya ce na yafe maka. Nana Aisha ta ce Allah da ya maka wannan gatan kuma kai ta wahalar da kanka akan sallah. Ita a tunanin Aisha ana sallah ne kawai a wannan lokaci, tana fahimtar in kawai Allah ya ce ana sallah ne kawai dan Allah ya yafe mana. Yanzu da za a bayyana wani ana a ce mishi kai daga yau an baka aljanna, wala bai ƙara sallah. Allah ba zai ƙara yau. Kun gane? Ba zai ƙara yi ba. Wataƙila ni ma ina cikin su. Allah ya sa mu dace. Saboda dama zai ce saboda bai yake sallah. To amma annabi Allah ya bashi aljanna ko bai bashi ba? Allah ya bashi. Amma yana sallah kafansa na tara, yana tara jini, yana kumbura. Annabi yake, na Aisha take cewa ka sassauta wa kanka ya Rasulullah, kai da Allah ya gafarta maka. Sai annabi ya ce afala akuna abdan shakura? Ni fa dan godiya ga Allah nake, ba wai dan ma aljanna ba, godiya ga Allah, ba zan gode wa Allah ba. So mutanen kirki tuni sun wuce lissafin aljanna, su lissafin godiya suke da kuma mai yaddan Allah suke nema. Su ba aljanna ba da a gaban su. Kai ne kake bauta kawai saboda ka samu aljanna kawai. Da za a baka aljanna dainawa za ka yi. Yanzu Usman ba shine aka bawa aljanna ba, aka ce lan yadurrabna Affan ma fa'ala ba'da al-yawm. Sadaka yayi, manzo Allah ya kalli Usman ya ce wallahi daga yau duk abin da kai na laifi Allah ba zai sake kama ka da shi ba. Ka taba ji ya daina sallah? Ka taba ji Usman ya daina sallah? Ko sallar dare bai daina ba, nafila ma bai daina, bari sallar farilla. Saboda shi ba wai bautan kawai saboda aljanna ba ne. Wallahi kaunarsu ga Allah ne da alakarsu da Allah, daɗin sallah suke ji da daɗin ganawa ga Allah yasa ba za su yi daina ba. Ka je ka duba mutanen da suka je yaƙin Badar. Badar da suka je yaƙin Badar, annabi Allah subhanahu wa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi ya ce babu wanda zai, duk wanda ya halarci yaƙin Badar cikin sahabbai na ba zai shiga wuta ba. Wannan bishara aka ba su tun suna duniya, amma wallahi na rantse maka da Allah, duk cikin waɗanda aka musu wannan bisharan ba wanda ya daina sallah. Amma a Najeriya ne wani zai zo ce wai ya yafe maka sallah kuma ta yafu. Shi ba annabi ba, shi ba sahabi ba, kuma wai ya ce wai ya yafe maka sallah kuma ta ga sahabbai an musu bishara da aljanna ba su daina sallah ba, saboda su alaƙar su da Allah ba wai ta aljanna ba ne kawai. Alaƙar su da Allah alaƙa ne ta masoyi da masoyi. Malam, shine ake so irin wannan alaƙar ake so ka yi da Allah. Yanzu akwai wanda in yana roƙon Allah, ko ba an ce addu'a uhul ibada ba, daga ran da Allah ya bashi bukatan shi ya daina addu'a. To da wannan alaƙar da Allah, Allah baya son irin wannan alaƙar. Ana son sadda Allah ya buɗa ya baka shine ka ƙara ƙaimi. Ka ƙara ƙaimi, saboda akwai ran da zaka sake bukatan kuma Allah, kuma tunda kana cikin addu'a ne Allah ba zai gushe ba cikin biyan maka buƙata. Dan adam na rabuwa da masifa ne? Dan adam baya rabuwa da masifa. Dan adam na rabuwa da buƙata ne? Dan adam baya rabuwa da buƙata. To ya za ka daina addu'a? Saboda kawai dan abin da ka roƙa wajen Allah ka samu sai ka daina addu'a. Zai yiwu mutum ya samu bukatarsa kuma a ce wannan buƙatar bata biyo da jarabawa ba? Dole a samu jaraba. Kaga ashe kana bukatan ƙarin addu'a. Daɗin ƙarawa, duk ibadan da kake yi akwai ranar da za su yi maka rana, hatta a rayuwarka ta duniya, ba ma a lahira ba. Nafilar da kake yi, yawaitar zikiri da kike da karatu alkur'ani, duka akwai ran da za su maka rana. Sadda baka za ka shiga musifa a lokacin shi kuma Ubangiji zai kama doki. Saboda me? Saboda kana kulawa da ibadarsa. Allah ta'ala ya sa mu.